الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 'Yan uwa musulmai, bayan da muka saurari huɗuba da Larabci, ga ma'anoninta a taƙaice a cikin harshen Hausa. Huɗubar mu ta yau tana magana akan halin da 'yan uwanmu masu rauni waɗanda suke rayuwa a yankin Falasɗinu suka samu kansu a ciki, da kuma irin gudunmuwar da ya kamata mu ba su a matsayinsu na 'yan uwanmu musulmai. Huɗuba ta fara da gode ma Allah mai girma da ɗaukaka da salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Bayan haka huɗuba ta ce, ya ku 'yan uwa musulmai, ya ku 'yan uwa musulmai masu kaɗaita Allah, masu yi ma Allah sujjada, masu godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka. Gashi mun harhaɗu a yanzu ɗin nan a wannan masallaci mai albarka, ba don komai ba sai don mu bayar da ibada ta sallar Juma'a. Masha Allah, muna cikin aminci, muna cikin natsuwa, ba ƙarar bindiga, ba ƙarar sabkar bom, ba wani ihu, ba kuka wane ya mutu, ba kuka an kashe wane. Muna cikin aminci, muna cikin natsuwa. To ya ku 'yan uwa musulmai, a daidai wannan lokaci da muke cikin wannan aminci, akwai wasu 'yan uwa namu na imani, su kuma a halin yanzu ɗin nan da muke magana ba su da wannan aminci, ba su da natsuwa. A halin yanzu da ake magana sun warwatsu akan tituna, waɗansu a daji, waɗansu a masallatai, waɗansu a asibitoci, domin ba mai gida a cikinsu wanda yake zama don an rusa gida. Waɗannan bayin Allah, duk wani tsari wanda yake taimaka ma rayuwar ɗan adam a bayan ƙasa, rayuwar ta gudana, sun rasa shi. Ana zaluntar su, ana nuna musu fin ƙarfi, ana ƙetare iyaka a kansu. Sun wayi gari ba su da gidaje, sun wayi gari ba su da asibitoci, sun wayi gari ba su da masallatai wurin ibada, sun wayi gari ba su da komai wanda ake tafiyar da rayuwa a kansa. Bayan duk sun rasa wannan, sannan kuma sun rasa aminci, sun rasa haƙoƙi na ɗan adam wanda Allah ta'ala ya ba su a matsayinsu da ɗan adam. Kuma duka wannan ba wani laifi wanda za ka ce waɗannan mutane sun yi ake ɗana ake gasa musu irin wannan mummunar azaba. Ya ku 'yan uwa musulmai, duk wanda da yake rayuwa a wannan duniyar tamu ta yau, to yana da labarin abin da yake faruwa a yankin Falasɗinu, a yankin Gabas ta Tsakiya, a cikin wannan duniyar tamu. Wannan yanki na Falasɗinu a yanzu ɗin nan da muke magana, ba abin da za ka samu saman hanyoyin cikin garin in ban da gawawwaki na mata da na yara ƙanana da na tsofaffi da na maza wanda aka kashe. Ba likkafanin da za a rufe su, ba makarar da za a saka a ɗauke su a kai makabarta, ba mutanen da za a zo su ɗauke su. Ba abin da ke fita a cikin garin sai wari na gawawwakin da sun riga sun ruɓe, iska yake ɗauka yana yaɗawa. A duk titin da ka bi, ba ka taki ɗaya, biyu, uku, sai ka ga gawa ta yaro ɗan ƙarami wanda bai haura shekara 2, shekara 3 ba, bai san laifi a duniya ba, bai taɓa yi ma Allah laifi ba, balle wani ya ce ya mai laifi, amma an kashe shi kisa na zalunci. A wannan yanki za ka samu miji wanda ya rasa iyalan shi.
An kashe matar, an kashe masa 'ya'ya, an bar shi shi kaɗai. A wannan yankin za ka samu mata an kashe mata kowa a cikin iyalanta, an kashe mai gidanta, an kashe 'ya'yanta, saura ita kaɗai. A wannan yankin za ka samu yara ƙanana an kashe musu iyaye, ba uwar ba mahaifin, sai su kaɗai aka bari. Kai, waɗansu iyalan ma an kashe gaba ɗayan iyalin, an kashe iyayen, an kashe 'ya'yan, ba a bar musu wanda zai musu kuka na rasa su ba. Wannan zaluncin duka yana faruwa a idanuwan duniyan nan. Duniya ta san abin da yake faruwa a wannan yankin zalunci ne, ta san abin da yake faruwan nan ba daidai ba ne ba. Amma kuma abin mamaki shine har yau ɗinnan da muke magana da ku, duniya ta kasa tsaye da wannan zalunci da ake yi. Duniya ta kasa tsaye da wannan zalunci da ake. Abinda zai baka mamaki, abinda zai baka mamaki ya ɗaure maka kai, ka kasa fahimtar wannan duniyar da muke ciki wace irin duniya ce. Wannan duniyar ba san adalci sai zalunci ba. Shine wanda yake wannan ta'addancin an san shi, amma an kasa a yi masa magana, an kasa a tsaida shi. Wai abin mamaki sai kuma zargi yana dawowa kan waɗannan masu rauni wanda ake kashewa kowane lokaci, su kuma ake ɗora ma laifi. An kashe su, an kashe musu ƙasa, amma kuma laifinsu ne. To wannan zai sanya ka shiga tunani cewa wannan duniyar shin ta ma san wani abu adalci? Wannan duniyar akwai adalci kawai a cikinta? Ko muna rayuwa ne irin rayuwar jahiliya, wanda yake da ƙarfi ya danna wanda baya da shi, kuma shi kenan ba a komai? Wannan shi ne halin da duniyarmu take ciki. Ya ku bayan Allah, ku sani wannan matsala wadda ta shafi Falasɗinawa ba matsala ce ta su kaɗai ba. Kullum muna faɗa, matsala ce ta musulmai ga baki ɗaya. Matsala ce ta musulmai ga baki ɗaya. Ƙasar Falasɗinu ƙasa ce ta musulunci, ƙasa ce wadda musulunci yana alfahari da ita, ƙasa ce wadda ka iya cewa a daraja a musulunci ita ce ta uku. Duk inda ka ce Makka, ka ce Madina, to garin da za ka faɗa na uku a musulunci shine garin Kudus, inda nan ke da Baitul Maqdis ko kuma Masjidul Aqsa, wanda Allah ya yi magana sa Alƙur'ani, manzan Allah ya yi magana sa a hadisan shi a wurare da dama. Wannan masallaci wanda yake da daraja ta uku a masallatai a duniya, yanzu ɗinnan da muke magana yana ƙarƙashin mulkin Yahudawa, makiya Allah, makiya addinin musulunci, saboda zaluncin da ke gudana a wurin. Da haka kaga matsalar ba ta su bace ba su kaɗai, matsala ce wadda ta shafi dukkan al'umman musulmai. Duniya tana kallo, duniya tana kallo. Aka zo aka assasa wannan ƙasa ta Isra'ila a yankin Falasɗinawa kamar wasa. Yau suna kore su, gobe suna kore su, jibi suna kore su, har aka wayi gari sun kore su daga cikin garuruwan, sun kore su daga ƙasarsu, sun zubar da jini, suna yin duk wani nau'in zalunci wanda ko dabbobi a daji ba sa yin irinsa. Kuma duka wannan zalunci suna yi ne a ƙarƙashin kulawa ko kuma sa idan manyan ƙasashe na duniya na azzalumai, ƙasar Amerika, ƙasar Ingila, ƙasar Germany, ƙasar Faransa, duk da su ne suke ba da goyon baya, da su ne Isra'ila take yin wannan ta'addanci wanda take yi a yanzu. To ya ku uwa musulmai, yaushe ne za mu samu daɗin rayuwa a lokacin da 'yan uwanmu suna cikin wannan hali? Kullum ana kashe su, ana ƙarar da su, ana zubar da jininsu. In har muka ji daɗi Ba mu nuna damuwarmu ba, ba mu nuna baƙin cikinmu ba, to gobe kiyama in mun tsaya gaban Allah, me za mu ce ma Allah? Me za mu ce ma Allah? Mu manta da waɗannan 'yan uwa namu suna cikin wannan hali mawuyaci, halin da suna jihadi da rayukansu da 'ya'yansu da matansu da duk abin da suka mallaka don su kare wannan ƙasa ta musulunci. Mu kuma sai mu zauna, abin bai dame mu ba, ba ma nuna kulawanmu yadda ya kamata mu kula. In mun zama haka, in mun je kiyama gobe, ya za a yi mu ga me za mu ce ma Allah mai girma da ɗaukaka? Me za mu ce ma Allah mai girma da ɗaukaka gobe kiyama, alhali ga 'yan uwanmu mun bari kurayen duniya suna cinye su ɗaya bayan ɗaya? Ya ku 'yan uwa musulmai, kamar yadda muka yi bayani, a halin yanzu ɗin nan wannan yanki na Gaza suna cikin mamaya ta ƙasar Isra'ila. A wannan yanki Isra'ila ta kewaye wannan yanki, ba mai shiga ba mai fita sai da ganin damanta, sai da izininta. A wannan ɗan ziri ta killace mutanen da sun tasawa mutum miliyan 2. A kowane minti ɗaya bom ne yake sauka daga sama. Sojojin ƙasa kuma sun shiga ƙasar. Wannan bom wanda yake tahowa daga sama, ba abin da ya bari na yankin face sai ya fada kan shi ya rusa shi. Har wuraren da a yaƙi na musulunci, musulunci bai yadda aka yi musu hari ba, ba wai yaƙin musulunci ba, hatta dokokin duniya wanda kafiran duniya suka shata, akwai gine-ginen da a yaƙi ba a kai musu hari. A duniyar kafirai, duk wanda ya yaƙi ya kai ma waɗannan gine-gine hari, to ya aikata laifin yaƙi, za a hukunta shi kowane ne shi. To yau an waye gari ire-iren waɗannan gine-gine, kamar masallatai wurin ibada, kamar asibitoci, kamar makarantu, kamar sansani na 'yan gudun hijira, gabaki ɗayansu wanda ke cikin wannan yankin ba wanda ya tsira, Isra'ila tana kai mashi hari. Kai, zaluncin ya kai ga motar ɗauko marar lafiya ta asibiti, ambulance, za ta ɗauko marasa lafiya, tana ƙoƙarin ta kai su asibiti, amma ƙasar Isra'ila za ta jeho bom ya fada saman wannan motar, ya kashe masu tuka motar, ya kashe marasa lafiyan da aka ɗauko za a tafi da su asibiti. An wayi gari a duk bayan minti ɗaya mutane ke mutuwa, ko mutane ne ake kashewa, kuma duka akan zalunci, ba tare da sun yi wani laifi ba. An killace ƙasar ta yadda ruwan sha wannan wanda za ka ɗiba ka sha ya yi ƙaranci a ƙasar. Abinci babu, magani wanda za a taimaka wa marar lafiya ko a taimaka ma wanda ya rauni babu, ba wutar lantarki, hanyoyin sadarwa duk an katse su. To wannan wace irin rayuwa ce waɗannan mutane suke? Lalle rayuwa ce ta kunci, rayuwa ce mai wahala. Ya ku uwa musulmai, waɗannan bayin Allah wanda suke rayuwa a wannan yanki na Gaza 'yan uwanmu ne, kuma taimaka musu ya zama wajibi a kanmu. Ba mustahabbi ba ne ba sunna ba ne ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, almu'minu lilmu'mini kalbunyan. Musulmi mai imani da ɗan uwansa mai imani kamar gini ne, ya shuddu ba'duhu ba'da, sashen su yana ƙarfafa sashi.
Yanzu idan ka ɗauki wannan ginin, ai bangon wannan sashen da bangon wannan sashen da nan suna ƙarfafa ginin ne. Idan ɗaya ya faɗi, to sauran ba faɗuwa za su yi. Manzo Allah ya ce haka mumini mai imani yake. Kenan duk abin da ya samu mai imani, ko a ina yake a duniya, to kamar ya same ka ne, sawa'un wannan abin na alkhairi ne ko na damuwa ne. A wani hadisi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Duk wanda ya shiga bukatun wani dan uwansa musulmi, to Allah ma zai kama mashi a bukatunsa. A wani hadisin manzan Allah ya ce, wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yana taimakon bawansa ma damar wannan bawan nasa yana taimakon bawan Allah. Waɗannan hadisai guda uku duka suna nuna mana wajibcin mu taimaka mu waɗannan 'yan uwa namu wanda ake kashewa kowane lokaci, ba dare ba rana ba ƙaƙƙautawa. To amma abin tambaya, da ni da kai, wani irin taimako ne za mu yi musu? E, mun ji wajibi ne a taimaka musu, amma wani irin taimako ne za mu iya yi musu wanda in baka yi ba Allah zai tambaye gobe kiyama, dan uwanka ya shiga bala'i baka taimaka masa ba? Ya ku yan uwa musulmai, mu dai ba mu da makami, tunda yaƙi ne ake, balle mu kai musu gudunmuwar makami. Ba mu da hanya ma wadda za mu iya isa wannan yanki, balle mu ce ga shi nan mun taho mu taimaka musu. To sai dai ya ku yan uwa musulmai, ku sani za mu iya taimaka mu waɗannan 'yan uwa da addu'a. Addu'a kuma dama ita ce makamin mumini mai imani. Don haka dawwama cikin yi masa addu'a har zuwa lokacin da Allah mai girma da ɗaukaka zai hukunta al'amarinsa, to wannan wata hanya ce na taimaka mu waɗannan 'yan uwa musulmai. Don haka ya ku 'yan uwa musulmai, mu taimaka mu waɗannan 'yan uwa namu da addu'a a yanzu, mu taimaka musu da addu'a a duk lokacin da munasaba ta sanya za mu yi addu'a. Mu dinga tunawa da su, mu dinga jin su a cikin rayukanmu cewa ga halin da suke ciki. Mai ta addu'a, mai ta roƙon Allah ta'ala ya kawo musu ƙarshen wannan jarabawar da suke ciki. Wannan hanyar ita ce hanyar da za mu taimaka ma waɗannan 'yan uwa namu. Dukkan musulmin da ya kasa yin wannan, duk musulmin da ya kasa yin wannan, ya kasa taimaka musu da addu'a, to wannan musulmin musulmi ne mai rauni, domin ga wani ɗan uwansa yana cikin yanayi kuma ya kasa taimaka mashi da addu'a. Da haka ya ku yan uwa musulmai, mu roki Allah mai girma da ɗaukaka. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka da sunayensa kyawa da siffofinsa maɗaukaka, Allah ya taimaki waɗannan 'yan uwa namu. Allah ya ɗora su akan maƙiyansu. Allah ya yaye musu wannan hali da suke ciki na musiba. Allah ya yaye musu wannan hali na yaƙi da suke a ciki. Allah ka ba mutanen Gaza nasara. Allah ka kare su daga sharrin maƙiyansu. Allah ka haɗa kalmominsu, ka haɗa sahunsu ya Allah. Allah muna roƙonka ka ji ƙan shahidansu wanda suka rasu, ka ba marasa lafiyansu da aka raunata lafiya. Allah muna roƙonka ka sanya wannan yanki na Gaza ya zama ƙasa mai albarka. Allah ka sanya mutanen wannan yanki na Gaza su zama al'umma amintacciya mai ƙarfi. Allah, wannan ƙasa ta Isra'ila da take wannan zalunci akan waɗannan 'yan uwa namu ba tare da sun yi laifin komai ba, Allah bayinka ne. Allah muna roƙonka ka dargargaza wannan ƙasa ya Allah, da duk masu taimaka musu. Duk wani mugun nufin su ya Allah ka juyar da shi akan kansu ya Allah. Allah ka watsa su, ka watsa aniyarsu ya Allah. Allah muna roƙonka karka ba su cin nasara akan waɗannan 'yan uwa namu. Ya ku 'yan uwa musulmai, Waɗannan addu'o'i mu ci gaba da yin su a duk lokacin da za mu yi addu'a. Idan mun yi haka, mun sauke haƙƙin da ke wuyanmu na waɗancan 'yan uwa namu masu rauni, da fatan Allah Maɗaukin Sarki ya sanya musu mafita. Sannan ya ku 'yan uwa musulmai, mu ma kun san halin da muke ciki na hare-hare na 'yan ta'adda wanda suke kaiwa garuruwa, suke kaiwa akan bayin Allah wanda ban san hawa ban san sauka ba. Allah muna roƙonka ka maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikinmu ba don halayenmu ba. Allah ka yaye mana wannan hali na tsoro da muke ciki. Garuruwanmu da ke fama da hare-haren 'yan ta'adda, Allah muna roƙonka ka kare su ka kuma tsare su. Inda waɗannan fitintunu ba su je ba, Allah ka kare su isa wuraren. Allah ka amintar da dukkan garuruwanmu na musulmi, ka amintar da dukkan musulmi a duk inda suke. Allah mai iko ne akan haka. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, wa adhill ash-shirka wal mushrikin, wa dammir a'da ad-din, wansur ibadaka al-muwahhidin. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka anta Allah, la ilaha illa anta al-ahadu as-samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma innana nad'u Allah ta'ala an yansura ikhwanana fi Gaza wa an yarfa alaihim al-bala. Allahumma ansur ahla Gaza wahfazhum min sharri a'daihim. Allahumma ijma' kalimatahum wa wahhid sufufahum. Allahumma arham shuhada'ahum. Allahumma ij'al Gaza ardan mubaraka wa ahlaha ummatan aminatan qawiyya. Allahumma taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salati yaghfir.